Eh, na ji ni dabba ce, dabba ta ɓangaren son ka ba, kuma dabbar da bata jin bugu da sanda balle ta na wata tsumagiya. Salihu kenan, ai ni babu duhu, babu zafi. Bare nan kufurcin yauƙin da zai ɗibe ni har in bakka. Ina son ka, ina son ka. Barinka a gare ni yiwuwarta ma ba a yi ta ba, balle ta na tabbatuwarta.
Sai yau na lura cewa ke mahaukaciya ce, a mahaukatan ma ɓangaren ki daban. Kin gane? To bari in gaya miki wani abu ɗaya. Wallahi wallahi in biki canza takunki ba, za ki sha gwiba a mazaunin tsimin da zai tada hankali a gare ki.
Haba sweetheart.
To ki shiga daidai ki. In ba haka ba kuma.
Salihu.
Ya
Ya jikin ne?
jiki alhamdulillah.
Allah ya ƙara.
Sai dai wani lokaci ne idan ƙirjin ya motsa mu sai in ji kaman ba zan yi ba.
Sannu.
Ina mai gidan naki yake?
Lokacin dawowarsa ne bai ba, idan ya dawo za ki gan shi.
Yanzu zai dawo. Kaɗai, ɗan jin kaɗai. Ga karatu. Na ta ƙoƙari. Sannu.
Ya jiki?
Lafiya sannu.
Yanda ka faɗo kamar za ka karya mata wayannan 'yan ƙafofin ka wallahi.
Ai wannan jikin da zai karye. Da tuntuni ya karye. Gigiwan da kika yi kina ƙarama ba a misalta.
Kai Umma, ni lokacin ai kina 'yar budurwarki ba ki ta ƙwarƙwashe ba kamar yanzu.
To, ni zan je in na gaishe ki.
Amma ai launi ce. Matarsa ce. A gidansa ne ba wannan ba ne ba na shiga. Sai ka.
Yawa. Zo, zo, zo. Akwai wani abu guda ɗaya da yake damuna. Farin ciki da alfaharin dukkanin uba ya ga ɗiyarsa a ɗakin miji, musamman idan ta kai munzalin da za a yi mata aure. To, ni dai a gaskiya na gamsu da irin tarbiyyar da na baki tun kina ƙarama, irin karatun da yake da sauransu, duk na gamsu da shi. Sai dai wannan zai iya kawo min wani koma baya a cikin al'amuran tarbiyya da na yi miki. Ya zama wajibi kafin nan da wata ɗaya, duk yadda zaki nan da wata ɗaya, ki kawo wanda kike ganin ya dace da zaman aurenki wanda zaki aure shi ku zauna lafiya. Na gaji da tarkacen nan da suke taruwa a ƙofar gida. Ai kin ji ko?
Na ji Abba.
Kar ki yadda sati 4 ta yi ba tare da kin tabbatar min da wannan al'amarin ba. In ko ba haka ba, duk wanda na ga ya dace da ke da ra'ayina zan aura miki shi. Kin ji ai ko? Allah ya miki albarka.
Wannan abun kunya har ina. Wai a ce ina ganin abu kaman wasa shi da gaske Umma take? To gaskiya saboda Allah mu ba za mu yarda da wannan abu. Wallahi tallahi. Na Umma ina soyayya yanzu.
Wai kai kana cewa wasa. Cewa fa ta yi auren shi za ta yi. Wannan abun baƙin ciki da takaici da me yayi kama. Fi sabilillah.
To gaskiya in dai abun haka zai zama, mu ba za mu bari ba. Gaskiya ya kamata mu je mu samu kawo duk abin da ya kamata a yi, a yi ta ta ƙare lokaci ɗaya. Dan ba za mu yarda da wannan ƙaramin yaron sa'an mu ya shigo nan gidan a matsayin mijin mahaifiyar mu.
Kai ba dan Allah dai da ba. Kamar jikina tsigan jikina har wani tsit yake wallahi saboda takaici.
Gaskiya kar mu bari ma dai da ko jalabi. Kar ma mu bari lokaci ya ɓaci.
Yanzu ko.
Na kamu da son yaron nan, na rasa yadda zan yi.
Buga, buga, buga.
Salamu alaikum.
Yes. Eh, ina so ki bani Salihu mai sanyi na, ina son zan yi magana da shi.
Salihu.
Ke ta sallah. Wai dan Allah me ke damun ki? Wannan magana ba na riga na gaya miki ba ne? Ya sa ki ne abin ya kai ma kuma ina gidana ma sai an bugo min waya an takura min ina tare da iyalina.
Haba Salihu, wani irin me yasa kake min tsawa Salihu? Ƙaunar ka fa nake yi fa.
Ta sallah. Wannan shine karo na ƙarshe da zan ja miki kunne. Ki shiga hankalinki, in ba haka ba za mu yi mummunan tashin hankali da ke. Kin ji na gaya miki.
Salihu. Na gode ka.
Yanzu Salihu, da me zan ji da mutuwar mahaifiyata zan ji? Ko abin da kake so ka cusa min a zuciya? Yaudara ta za kai ko cin amana ta za kai?
Ai ke ma kin san babu wannan tsakanin da ke. Me zai kawo yaudara? Wannan mata fa da ta yi waya tsohuwa ce fa. Kusan ma 'ya'yanta sa'annina ne. Yaushe zan tsaya in yaudare ki a kanta? Ke ma kin san ai ba zai yiwu ba.
Gaskiya Salihu, ji ya zama dole a gunka, yadda ba ta zama wajibi ba a gare ni.
Ina fatan cewa saƙo ya je gidanku akan cewa kun tuba.
Sosai kuwa, dan Alhaji da kanshi ya tunasar da ni. Gaskiya kuma na ji daɗin wannan maganar wallahi.
To sai a yi gaggawan aikata hakan domin kar reshe ya juya ga mujiya.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya in dai har haka ta faru, to gara a ce na bar duniyar na koma ga kushewata.
A'udhu billahi, a'udhu billahi. Haba Malam Usman, ai hakan bai kamace ka ba. Amma dai ina fatan baka tare da matsiya ce yarinyar nan sai luba.
Kubra, abin da nake so da ke, ki daina zagin ta. Saboda bai kamata a ce mutum bai wuri a riƙa zagin shi.
Dama na sani ai. Na san har yanzu baka rabu da yarinyar nan ba, na san har yanzu kuna tare. Shi yasa baka son dinga zagin ta. Ko maganar ta ma aibu baka son dinga faɗa, ni na ga na sani, ni na sani. Mace amana kawai. Ai dama na san kuna tare har yanzu kai da ita. Ko kana da magana ne?
Salihu na, Salihu na, Salihu na, ina begen ka Salihu na, ɗaran ɗaran. Ina ƙaunar ka Salihu na, Salihu na, karkaya da ni Salihu na. Har abada ɗaran ɗaran Salihu na, ina begen ka ɗaran ɗaran Salihu na, dan Allah karkaya da ni.
Umma, ina so zan yi magana da ke dan Allah.
La ita tambayar ki mana, me za ki ɓoye mini?
Umma, ko da yaushe a kullum babban burina in ga na faranta miki rai kin yi biyayya. Babban bakin ciki na ki tsaya akan bakanki na cewa sai kin auri Salihu.
Kina da hankali? Kina da hankali kuwa?
A'a, ba haka ba ne Umma. Umma, kin ga in kika ce za ki aure Salihu shikenan sunan gidan nan zai lalace. Kuma ni babban Salihu fa tsaran ɗanki.
Ke, Hafsa, ina mai kira a gare ki da kakkausan murya da ki shiga taitayinki. Kar in ƙara jin maganar Salihu a bakinki. Dan na ce zan auri Salihu, ca ne za mu zaman dandi? Ko ca ne za mu zaman iskanci da shi? Ba aure ba ne? Ba raya sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam zami ba?
Dan Allah, dan Allah Umma, ki haƙuri. Ki janye wannan batun na auren Salihu dan Allah. Ni kwata-kwata ba na so in ga yana zuwa. Ban so in ga kina kula shi kwata-kwata ne dan Allah Umma. Kuma kin ga Salihu nan tsaran ɗanki ne. Kamar ɗa yake a wurinki.
To ki gaya min inda aka ce dattijuwa ba za ta auri saurayi ba. Aure fa aka ce. Aure fa aka ce. To bari ki jin gaya miki. Wallahi wallahi. Ba na son wani ba ma ke ba ya ƙara magana tsakanina da Salihu. Ina son in sanar miki cewa aure ni da Salihu mutuka raba. Duk duniya ban taɓa ganin wanda zai zo ya shiga tsakanin da shi ba. Sai ke. To sannu uwata, sannu mamana da ta tsuguna ta haife ni. Ai uwata ce kaɗai a duniyan nan. Zan ce ina son abu ta ce ba ta so, to tilas in bar wannan abun. Amma ba yadda na tsuguna na haife ta.
Na sani.
Duk duniyan nan uwata ce kadai zan ce ina son abu ta ce kada in so shi, shine zan yi. Amma in ban da ita babu wani mahaluki da ya isa ina son abu ya ce mini kada na yi. Balle ta na ke yadda na tsuguna na haifa, ni zan juya ki ba ke za ki juya ni ba. Kul!
Dan Allah, dan Allah Umma ki haƙuri. Ki janye wannan batun na auren Salihu dan Allah. Ba na son.
Ke! Zan zuba miki dafin da har abada ba zai fita daga jikinki ba idan kika sake maganar Salihu da ni. Kin sha min maganar nan nasa cin dama maganar wasa ce. To ashe na fahimci da gaske kike yi. To maza ba ni da ke. Aure kamar mutuka raba ni da shi.
To shi kenan. Dan Allah, dan Allah Umma ki haƙuri kuma Allah ya zaɓi abin da ya faɗi.
Fita ki bani kuɗi. Fita, fita. Fita. Kai. Salihu. Kai me raba ni da Salihu? Ai ina jin sai dai mutuwa. Ƙarya ne wallahi. Ƙarya kuke mahasada. Ƙarya kuke munafukai. Na sha gabanku. Babu gudu babu ja da baya. Aure ni da Salihu kamar yankan wuka. Salihu? Salihu, I love you. Salihu, I miss you.
Ai wato
Yadda abubuwa suke sai godiya.
cewa na yi maganar ba ta ciki ba ce.
To.
Hasali akwai maganar da ta kawo ni nan wadda ita ce muhimmiya.
To.
Yar waje na Kubura. Mun same ta muka yi mata magana muka tuntuɓe ta a kan abin da ya fi dacewa da ita shine aure. Sai ta ce akwai wani wanda ɗa yake a gurin ƙanwarka.
Usman.
Usman fa. Haka aka ce. To shine na ce ni dai na sani ina da iko in gabatar da komai a ɓangaren ka, kai ma haka.
Ƙwarai.
To na ga bai kamata dai in bar maganar ba, gwaran zo in same ka.
To ai baka sani ba.
Na'am.
A wannan ba ƙaramin muhimmin abu ba ne a tare da mu. Domin kuma abu ne kyakkyawa wanda zai ƙara inganta zumuncin da ke tsakaninmu.
Gaskiya ne wannan.
Kaga muna girma, zumuncinmu da dangantakanmu tana ƙara ƙarfi.
Na'am. Ya shi. Alhamdulillah.
Wannan na yi farin ciki da kuma hasali ma dai kai Isa tsaya maganar nan ba ta hannuna.
Na'am. Au.
Komai ba zan je ni da kaina zan shiga harkar, zan wa yaro magana, zan tabbatar da kawai kai ɗan gayya ne a harkar zan sanar da kai.
To alhamdulillah. Alhamdulillah. Ai da ina tunanin ko yana da wani abu ne wanda ya.
A ha ba ɗa namiji ana tunanin ko yana da wata magana.
Yawwa.
Ai sai abin da ake zato akwai matsala kamar mace. Ita ce take da ikon haɗiyar loma ɗaya kawai.
Gaskiya ne wannan. Na'am.
Amma namiji yana da ƙarfin da zai haɗi loma huɗu.
Na'am. To alhamdulillah.
To duk wannan abin da yake kaga Usman.
Na'am.
A ga Isa.
Na'am.
Ka bar magana na hannu.
To komai.
Ab.
To na bar komai da komai a hannunka kai komai.
Yawwa.
Eh kuma dai abin da dai nake so a yi gaggawar gabatar da su.
Yo ai baka sani ba. Abin da mutane suka kasa ganiya da wauta da rashin lissafi.
Na'am.
Wai yarinya sai ta kai munzalin aure maimakon ta samu miji a yi mata aure. Kawai sai iyaye su yi wani hauka kawai saboda ana so a amerikantar da zukatansu sai su ce wai sai ta yi karatu, sai ta yanzu tana NCE ko tana diploma, sai ta kai ga digiri.
Sai ta yi digiri. Hawla wala quwwata illa billah.
To me ɗakin mijinta shine babbar jami'a.
Na'am.
Domin duniyarta da lahirarta a nan aka tattare mata.
Allahu akbar.
Saboda haka idan ta yi auren, idan mijin yana da buƙatar ta karatu sai ta tafi, ba karatu ba ta ma zama biro.
Kawai.
Saboda karatu.
Alhamdulillah.
To wannan shine.
Zan koma.
To yawwa, kuma hauka ne ba daidai ba ne.
Allah ya saka da alheri. Na'am. To.
Yarinya ta kai munzalin aure a mata. Baka lura ba idan mangwaro ya yi ɗa, ɗan ya nuna yana jikin uwarsa. To idan fa ya nuna da kansa yake tsinkewa ya bar uwar.
Ya faɗo.
Faɗo ƙasa. To idan ma iyaye suka ƙyale 'ya'yansu mata suka kai munzalin aure ba su masa aure ba, da abin da suka yi kasu yadda.
Allah ya saka da alheri. To zan koma.
Za kuma?
Na gode.
Sai na zo.
Allah ya saka da alheri.
Za ka bula wajen wani To mu haɗa wajen.
Eh zan ji. Na gode.
Salihu, Salihu ni ina ta ni kuma na ji ni ina son Salihu. Salihu, Salihu kai nake so na'am yaya.
Mama? Na kina shirya kaya, ina ki je ne?
Malam Usmanu. Gaskiya shadda nan ta maka kyau.
Mama, unguwa za ki je ne na kina haɗa kaya.
Wato yanzu dai idan na gama ninke-ninken kayan dama ina so zan je Za mu ɗauki hoto da ni da Salihu saboda buga aibi.
Mama hoto? Haba mama. Ni ana jin ana faɗan wannan abin na ɗauka wasa ake, ashe da gaske yake yi. Gaskiya wannan ba za ta yi ba mama. Haba. Ai mama tuwon girma miyar sanama. Babba sai babba, yaro sai yaro. Kawai mama gaskiya ki je ki nemi sa'anki.
Kai, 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 bari Usman, bari, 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 hattara, hattara. Ina mai maka magana da kakkausar murya. Ka shiga taitayin ka dai. Sai aka ce idan na auri Salihu zaman banza za a yi?
Usman, ai na daɗe da gaya mata. Amma ta ce duk da addinin musulunci bai haramta ba. To babu fa wani mahaluki duk duniya da ya saya.
Kwari. Hafsa, faɗi ki sake faɗan wannan magana. Addinin musulunci bai haramta min Salihu ya aure ni ba. Kuma auren da Salihu mutuka raba. Saboda haka ka in ƙara jin kalmar ku ce ba kwa son aure na Salihu. Aure an yi an gama.
Gaskiya mama, mu mutuncin mu muke dubawa da mutuncin gidanmu da mutuncin mahaifinmu. Bai kamata a ce dan mahaifinmu ya rasu ki kawo wannan abin ki ce ake aure yaro. Gaskiya ki nemi sa'anki. Saboda duk wanda ya ji wannan maganar ma zai ce budurwar zuciya ce da ke da har za ki tsaya a auren wani yaro.
Ah, to sai me? Kai, bari ka jin ga maka Usman. Ba budurwar zuciya gare ni ba. Ni jaririyar zuciya gare ni. Saboda haka idan duniya su zage sai ne, tunda Allah ya bona zai yi. Na raya sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam, na auri yaro. Sai me? Ku dinga mai da halal ta zama haram girgiri.
Umma, mu mutuncin gidanmu kawai muke duba.
Idan har kuka sake mun maganar wani abu wai shi mutunci, to zan danna wa mutuncin ashar. Abin da nake so da ku gane, idan har kuka kuskura, kuka yi yunkurin zuwa ku tunkari Salihu akan magana aurena da shi, zan yi fata-fata da ku. Zan muku baki a duniyan nan. To shikenan, kai da kake masifa akan cewa ba zan auri Salihu ba. Kai ubana ne? Sannu baba. Kai ka tsuguna ka haifa? To duk duniya in ban da mahaifina ne kadai, idan ina son abu zai ce min kada na yi, to in ya so ba zan ba. To wannan aure yinsa tabbas ne, mutuka raba. Na faɗa na sake faɗi sunan wannan aure. Idan kuma na sake jin irin wannan fesowar kalma daga bakinka, to zan jefa maka harafai guda bakwai.
Halak ne ya haife ki gaba da baya. Babu wani abu da ya isa ya zo ya ce zai wulaƙanta ki. Ki bi mijinki, ki bi mijinki, ki bi mijinki. Duk abin da yake so ki yi masa.
Wai na ce wai
Tsaya da Allah malam. Bari mu maimaita maka abin da na faɗa wa mahaifiyata a baya. Tuwon girma.
me sana'a?
Mahaifiyar ba sa aka bace. Hanyar da ta bi ma bai kamata a ce ka ba inda girma. Bari in gaya maka, hanyar jirgi daban, ta mota daban, sannan kowace ƙwarya da abokiyar birminta. Ya kamata ka kama kanka, ka san cewa mahaifiyar ba sa'an ka bace, in kuma ka ƙi to rai zai ɓaci wallahi.
Ko baka san ma wani abu ba, baya tashi tun ba tsawon shi da wulakancin shi sai ya ga ɗaya daga cikin mu. In ban da rashin mutunci da rashin sanin darajar uwa. Kamar wannan ya kalle mu, kamar wannan ya kalli mahaifiyar ya ce mata sweetheart. Kai! To bari in gaya maka wani abu ya kaji kana ji na ko? Ba masu. Mu wallahi tallahi ba masu ya isa dan Allah. To ko ni ka isa ka ce min sweetheart ne ai kai ko.
Ke tsaya, ki daina haɗa kanki da shi. Ƙwarya ta bi ƙwarya mana. In ya je gidan ma ai sai ya raina kansa.
Wallahi.
Yana zaune a wannan kangon.
Na ɗauka girmamawa ce ta sa aka zo wajen madadin mahaifi a gaisuwa. Amma tun da abin naku ya zama haka zai zo da cin mutunci. Ina so ku biyu ku san cewa ni ba mahaukaci ba ne. Kun gane? In kuna da matsala, kamata ya ku je ku sasanta ta da mahaifiyarku, ba wajena za ku zo ba. Kun tambaye ta irin wahalar da ta sha kan ta shawo kaina?
A.
Ba ku sani ba.
Ni da kake gani na? Mata ta ƙwaya ɗaya jal. Kuma ina da damar da zan ƙara guda uku. A kasuwa nake. Ba tallan kaina nake ba. Gani na ba aka yi aka ce ana so. To saboda kan kuna da matsala ku je gida ku sasanta. Na ba ku shawara, kun san a har kullum masu yara hangen su kusa kusa yake ba nesa ba. Amma ya gane da ku wani abu da na san ba ku sani ba. Na manta an gaya miki. Ke da kike cewa kin fi ƙarfi na, ya kamata ki san cewa danduka ne baya karyewa. Ta yi ki ma bai fi ƙarfin ki ba.
Kyale shi, ƙyale shi, ƙyale shi, ƙyale shi, ƙyale shi. Zo mu ji, wallahi za mu yi maganin shi. Zo mu tafi. Zo mu ji.
A dafa shi a zuba ɗan man shanu a ciki.
Ai akwai man shanu.
Kwas, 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 kwas. Na ji kira na amsa. Na sake jin kira na amsa. Ka aika in zo, na ce ina zuwa. Ka sake turawa, na ce ina zuwa. Hatta kai gargadar da sai da ka buga waya sannan yanzu dai ga na zo. Lafiya ne yake faruwa?
To, ba wani abu ne yasa na ce ki zo. Wani abu ne da tuntuni kin riga ya kin sani babu mutumin da ya fi cancanta ya zo ya doshe ki da magana ta gaskiya bisa ga kuskuren da kike kai sai ni Indo. Haka idan 'ya'yanki da ke kika haife su sun kasa dosar ki su gaya miki abin da yake damun su game da ke, to ni suna zuwa su dame ni har su dinga yi min kuka. To ba wani abu ne, maganar aurenki da Salihu ne ba sa so. Kuma ni ban ga dalilin da za ki tsaya ki zub da mutuncin kanki ki mai da kanki baya ki tsaya sai kin auri Salihu ba. Kuma yaron nan baki sai musu mutunci ba, suna bala'in bakin cikin kina wannan abubuwa. Wai ke ce za ki ɗau wannan ɗan ƙanƙanin yaro kina tafiya da shi shopping, kanti, yawo, wurin hutawa, lambu. Menene ina mutuncin wannan?
Ai, yanzu ka tabbatar min da cewar lalle kai cikakken makina ne. Tun muna yara ma fa dama. Ka fatsane ni. Ƙoƙari kake yi kamar wanda kake so mu ga hancin juna saboda tsaban ƙiyayya. Ka iya tunawa uwa ɗaya uba ɗaya muke. Ta ki wasa. Amma tsanar duniyar nan ka ɗauka ka ɗora mini. To da kake cewa kada na aure Salihu, zaman banza zami ko zaman danda zami ko zaman masha'a zami? Ina ce zaman muraya sunnar manzo sallallahu alaihi wa sallam zami. Na saba ku da tunanin mutane. Kowa abin da ya gana ma zai faɗa. Kowa idansa a kaina, wannan shi ake kira sa ido sana'ar banza. Kowa tashi ta fishe shi. Ba na son sake jin wani ya nemi magana aure na da masoyina Salihu. Ba na ƙauna.
Kin ga Hajiya ta sallah. Hajiya ta sallah ya ishe ki haka. Wallahi idan kina zuwa kina samun mijina, kina ci masa mutunci, kina keta shi. To wallahi za ki kwashi kashin ki a hannu duk da yana wanki.
Kai ahir hattara. Shiga hankalinki. Wannan dan uwana ne. Ke fa auro ki aka yi. Yana iya canza mata ba zai canza yar uwa ba. Babu ruwanki da magana tsakanin dan uwana, ki ban mu nan gani na bari ta kika fitar da mu. Kar ki ƙara saka bakin kin baka ba za mu kaza kaza da ke a gidan nan wallahi sai dai amma.
Na'am.
Wannan jini. Je ki da tsawon canki mata faɗa ba ni ba. Ni kanwarsa ce mami ne shi. Tare kika gan mu kuma tare za ki bar mu. Haka kawai?
Sallah ba ki da kunya wallahi. Ba ki tanadar wa kanki wani abin alkhairi a rayuwa ba. Ni yanzu ni kike gaya wa aurenki da tsohon mijinki marigayi ba na so. To ta yaya? Ni da na dinga tilasta masa ba yadda ban shawo kansa ba, da kyar na shawo kansa ya aure ki, yadda yake son cusar doki ya kamata ki cusa masa. Ya aure ki. Amma yanzu ke kika buɗe baki, ke ce kika haɗa labban ƙasa da sama kika furta wannan kalmar. To na gode Allah. Wanda ya sanya abin nan da na yi ban yi don kaina ko don in burge ki ko wani ki ba. Na yi ne don Allah, don haka ba zancen da ya kamata in yi. Amma abin da nake gaya miki game da 'ya'yanki, ba ki mutunta su ba, kuma ba ki karrama su ba, ba ki sai musu mutunci ba, kuma babu shakka za ki shayar da su ki ɗanɗana musu wani baƙin ciki a rayuwa. Yaron nan ki fita sha'aninsa, kuma in kin nace kin ce sai an yi, to ni ba da ni ba.
To, magana ta ƙarshe. Magana ta ƙarshe ni da kai, idan ka ga dama ka zo ɗaurin auren da Salihu, idan ba ka ga dama ba ka zauna, ba kai kaɗai ne cikin yan uwana ba, ba kuma kai kaɗai za ka iya ɗaura min aure ba, kai kaɗai ne wana? Babu ruwan nan ne. Kowa tashi ta fishe shi. Ta yin abin da za mu yi. Ni da Salihu mutuka raba. Soyayya ce muke yanzu muka fara soyayya ni da Salihu. Yaro yana so na kawai.
Kai, ina jin ki.
Yawwa, dama abin da nake so in gaya maka shine gaskiya ni yan kwana biyu ne irin abin da kake mun bana so, yana ƙona rai. Ya za a ce ba za ka riƙa zuwa gurina kullum a kowane lokaci ba, kana can kana tafiya gurin wannan kucakar? Wallahi shi yasa in na ji ma na tashi tashin ta kake yi. Gaskiya ni bana son irin abin da kake.
Ke da Allah sai duba tsaya. Tsaya mana. Me haka? Ni fa a yadda iyayena suka tarbiyyantar da ni, ba su gaya min cewa idan mutum bai nan a zage shi ba, wannan ai cin nama ne. Musulunci ma ya haramta mutum baya nan kai maganarsa. Ba na so, dan Allah ki daina yin wannan. In dai kina so ki faranta min rai, to kar ki sake mai irin wannan.
To shikenan, ka yi haƙuri, insha Allah ba zan ƙara zagin ta.
Yawwa, haka nake so. Yanzu abin da za a yi shine in Allah ya yarda in na je gida zan turo magabata na su zo gidanku a yi magana.
Dama ni ma a gidan mu an nemi magana, an ce ya kamata a ce ka turo ɗin, tunda dai na riga na faɗa na ce
To shikenan. Na gode sosai wallahi, yanzu hankalinki ya kwanta ko?
wallahi na ji
Sai dariya. Shikenan.
Ah, Zubaida.
To,
So son ci.
me kake so in dafa maka mai ɗan karen daɗi a gidan?
Mai ɗan karen daɗi. Ɗan karen daɗi sai soyayya. Ki gani? Ke dai kin san abin da ke so, ko ba ka ba?
To shi ke, in Allah da za ka ga da kyau.
Kawai ki dafa. Ita ba da ma, sai na dawo ko?
To sai ka dawo.
Kin ga dai yanzu aski ya zo gaban goshi. Kuma Hausawa sun ce idan aski ya zo gaban goshi ya fi zafi. Ni kuma san ba na jin wannan zafin. Kin san dalili?
Sai ka
Saboda na san cewa shakuwata da ke a cikin bikinmu kuma ba mu samu wani tangarɗa ba. Shi yasa nake jin daɗin wannan abu.
Wallahi ni ma dai a irin yadda muka taso muke gudanar da soyayya ba wata matsala. Kullum ina ƙara jin farin ciki da annashuwa da jin daɗi a cikin rayuwa.
Wato Sailuba, in har Allah ya kaddara cewa na aure ki, gaskiya zan ji daɗi. Kin san dalili?
Sai ka
Saboda na san cewa kina da ladabi da biyayya kuma an tarbiyyantar da ke a gidanku tarbiyya mai amfani wanda na san cewa 'ya'yana ma za su bi hanya mai kyau a rayuwarsu. Bayan wannan kuma Sailuba, kina da abubuwa wanda kowane namiji idan ya ganki dole ya san ga ido, ga hanci. Sannan abu na ƙarshe ga wani ɗan ɗigo a fuskanki wanda kowace mace ko namiji yana buƙatar wannan abu a fuskansa, amma sai mai baiwa Allah ya bani. Saboda haka na gode wa Allah.
Allah sarki, ni ma ina mai alfahari da Allah ya bani kai a matsayin miji, kuma zan ji daɗi in gani mun zauna tare da kai har muddin rayuwa.
Kullum in zo wannan ɗan baƙin abun ki ɗan ƙara ta saki, kin gane? Yi baƙi saboda bala'in san shi ne. To shikenan sai duba gobe zan kawo miki ɗan abubuwan da ya kamata a ce an siya na wurin lanci. Na gode.
Ta dan Allah dan Annabi dan da yayan.
A haba su wannan haba. A ya ai kuma ki a wannan.
Allah ganin
To kin gane ni? Kin san mutum yana tare da masoyinsa. Dole ne ya dinga ɗan abu na zolaya haka saboda ya faranta mai rai. Kin gane yasa nake zolaya ki?
ka san fa kunyar ka nake ji, ba na son ma haɗa ido da kai, kuma in kana min haka ai ka ga ba zan ji daɗi ba. To Salihu, a gaskiya idan muka yi aure ko Salihu gaskiya ka more mata. Jibin dan Allah. Son kowa ƙin wanda irinsa. Ka gani? Jibi fa. Jibi dan Allah dan Annabi.
Ba mu sana ba. Ni kaina ai abin da na gani kenan.
Ya gashi ya lalala. Wallahi Ai ina fatan da za mu yi aure da kai. A ka za mu more rayuwa insha Allah.
Ƙyale shi. Banda ke da abinki ai ƙuruciya ce. Kuma abin da kika haifa ai kamar ni na haifa. Wannan ai ɗana ne. Kin gani? Kar ki damu. Ni kawai abun baƙin cikin ɗaya ma shine kina cikin walwala da farin ciki. Ya zuba ci min ki daga wannan halin ya saki cikin wani hali. Kawai abin da ban so ba kenan.
Ba ku ke kan lamarin.
Amma alaikum salam. Zauna mana, ina gajiya.
Ba zama ba ne ka na yi.
Wallahi baya na ya tafi gurin aiki.
To shikenan, tunda baya nan ke barin baki sako. Ki gaya masa. Ba wa san shi, wai shin dole ne an yi abin da na lallama, an yi na hankali, an yi a cikin faɗa, an yi a bala'i, an yi da masifa, amma da yake shi jaki ne ba zai iya haƙuri ya daina zuwa ba. Ko ba ma san shi. Mun ce ba ma san shi, ba ma san shi, ba ma san shi. In banda rashin sanin to ba tsaron uwar shi ba ce? Ha!
To da Allah saurara min mana. Ya za a ki zo har cikin gidana ki nemi ki ce za ki ci min mutunci? Ina ruwana da soyayyar mijina da mahaifiyarku? Shi ki tare shi ki ce ya daina zuwa mana, ko ki bari idan ya dawo daga wajen aiki sai ki zo ki kwankwasa ƙofa ya fito, ki gaya masa ki ce kai ya ƙara neman mahaifiyarki. A ita ta zadda mutuncin kanta, da bata zubar ba na yaro ba zai biya ta haka. In kin gama ni ki rufe min ƙofa sai an ji.
Amma Allah yarinya zan mata rashin mutunci. Ita ta san ni waye? Banza, jaka da kikiya, mahaukaciya. Wal kai wannan gayan sai ne rashin mutunci wallahi tunda ma.
A'a, ni dai kai fara.
To shikenan.
To shikenan.
Da ni da ke.
Ba zai taɓa gushewa daga zuciyar da take ɗauke da gaskatacciyar zuciya ba.
Sailuba, rayuwar matashi ya samu wadatacciyar ni'ima. Kikan yaye min baƙin ciki a duk lokacin da nake tare da ke. Ke dai kawai ki rabu da yaƙushin muzuru kama abocin gyangyaɗi.
Ai kasuwancin zuciya a kasuwan soyayya ai ba laifi ba ne. Domin takan so ta samu dilalin gaske, mafataucin gaske. Usman bin Usman, salbabben zuciya ba fiye kai mata hari ba.
Goce-gocen zuciya akan dandamalin soyayya ai razana ce, Usman.
Sabon ƙwarshen saƙa, eh, ƙwarshi ya zo, ɗan ƙwarshi ƙwarshi ƙwarshen saƙa, ƙwarshen mata.
Sabon ƙwarshen saƙa, eh, ƙwarshi ya zo, ɗan ƙwarshi ƙwarshi ƙwarshen saƙa, ƙwarshen mata. Sabon ƙwarshen saƙa, eh, ƙwarshi ya zo, ɗan ƙwarshi ƙwarshi ƙwarshen saƙa, ƙwarshen mata.
Tine mini ɗan makaranta, ni na ce ke ‘yar gata, aure na ne cancanta, kin haske duk ‘yan mata.
Sosa soso madarata, gardi na ta baya kwatanta, ni soyayya da bajinta, shalele na ɗan gata.
Mai kyau zance kin furta, har raina ya ɗan kwanta, hakan da kika yi cancanta, ga kyakkyawar manufata.
Shanye gaban wasu mata, a gidanka ina da mahuta, ɗan busa mun algaita, hankali na koya kwanta.
Fuska ta ba zan boyo, na baka gida da makwayo, bakin shi ba bambanta.
Soyayya ta ban boyo, kowa ya taho ya koyo, a cikin tafa ba a wayo, ni ne gatan mata.
Zan haifi ɗan kada goyo, rera shi yayi wayo, zana kube shi da yawo, yin haka ne cancanta.
Leƙo kan bar koyo, na ce zo kin juyo, na sanyo alwayo, na zarce 'yan gata. Zan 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 sha manufata, wanke dukkan fata, ban san ɗaukar ƙota, don hasken fata ta.
Zancen farko da ka manta, za na tuno ka fahimta, dole mun daga tuta, ba ma so da jikata.
Na san wasu mun masirata, Allah ya yi mana gata, wanga batu suka manta, ba kyara manufata.
Baiwa Allah ya in ya so kyautar ta, ka ce ya bata, tashin je makaranta. Barci na yau na farko, baitin san ka na ɗauko, mai kyawun makoko, na san kai masarauta.
Allah ne ya yi mana karko, wanga batu bar shakku, zancen aure baiko, ɗaurawa ko gata.
In sun hau sai ba su sauko, ba mai ko ɗan koko, Allah mai jin roƙo, yi ma kyautar mata.
Ga mota ta na tuko, takalmi na tako, na yi shigar 'yan boko, biro na makaranta.
Sabon ƙwarshen saƙa, ƙwarshe ya zo, dan ƙwarshe ƙwarshe ƙwarshen saƙa, ƙwarshen mata.
Sabon ƙwarshen saƙa, eh, ƙwarshen ya zo, ɗan ƙwarshi ƙwarshi ƙwarshen saƙa, ƙwarshen mata.
Yaron nan shi ƙarami ne ma a cikin yan iska. Ya zai nemi ya mai da mu yan iska? To wallahi wallahi idan bai yi wasa ba sai mun la'anta shi, sai mun gurgunta shi. Kuma idan shi yana so ya mai da rayuwar mu, ya wulaƙanta rayuwar mu, wallahi tallahi tashi ta riga ta zama asararriya. Haba. To ya ma zai raina mana hankali mu yaran sa'an shi ne mu?
Shi a cikin 'yan iskan ma shi waye iye? Ai wallahi sai na nuna masa ba a shuka a kwashe duka dan sauran rabon tsuntsaye ne. Wallahi kuwa sai na nuna masa wallahi wallahi ni wuta ce mai kashe ni sai dai Allah.
Yarinya, ni kuma gobara daga kogi sunana kenan. Duk masifa da bala'i da kuke ji a kan Salihu, to ni a shirye nake da in tinkari wannan. Aure ni da Salihu kuna so ba kwa so sai na auri Salihu. Ina so in jaddada muku ku kiyaye ni. Ni ɗin nan da kuke gani na ba kan wallasa ba ce. Ni ɗin nan bala'i ce wadda idan aka kunna ni to gaskiya ko ruwan kwana-kwana ko ruwan kogi ko wani ruwa na kwatami ko me baya taɓa kashe ni. Ni ce wadda idan na sa gaba zan yi abu to sai na cimma burina, sai na ga na yi shi. Ni ce wacce in ina tafiya ba na waiwayen baya. Ni ce wacce kowa i karo da ni sai ya faɗi. Saboda ku yi hattara da ni. Duk lafazi na karanci da na rashin mutunci da kuke afkawa Salihu, duk wani cin mutunci da masifa da kuke kira akan Salihu na, to shi zan ɗauko zan mai muku. Ku bari ku ji.
An ce aljannan mace tana tafin kafar mijinta. Saboda haka yau ni na bugi ƙirji na faɗa na fi son Salihu na da 'ya'yan da na haifa. Saboda haka ku kiyaye.
Salamu alaikum.
Ah, alaikum salam.
Hajjaji Makat.
Ah,
Allah. In dai nan ba gidan ubanka ba ne ka sauka.
Kina ji?
gidan uban shi ne. Kai? Kai nan da kake tutiya gidan ubanka ne. Ina ce ni ma mahaifiyarku ina da gado a cikin gidan nan. Ba ku kaɗai kuke da iko da gidan nan ba. Don haka dole duk wanda na ga dama zai shigo. Garbu ɗan aikina ne. Garbu amini na ne. Saboda haka ni na amince ya shigo cikin ɗakin nan har ya zauna a gefen gadona. Ai shi ma kamar ɗa yake a gare ni. Ci gaba da labari.
Kina ji? Sai ya ce wai
A shi tafiya shi ne ba waya ba wasiƙa ba aiki, kwana biyu ban ji wayar shi ba, bana ganin shi, ban ji saƙonsa ba, kuma ashe da mun baya gari. Salihu na ta fushi da shi.
Buɗe wayar, ya ce ki buɗe waya.
Ashe dai abin magana auren tana nan.
Dan 5,000 ya ban ba.
Kyauta?
Ai Salihu mutum ne, mutum ne.
Lallai ka.
Salihu.
Hello. Ce. To ni da nake ta fushi da kai Salihu, me isa kai min haka? Ashe tafiya kai baka nan, ba sai ka gani za ka yi tafiya ba. Nace to ko ka fasa auren nan ne? Oho, to ka tsayan tafiya ta zo yanzu Garbu ma izo yake gaya mini cewa kai ka turo shi zai bani haƙuri kuma in buɗe waya ta in kira ka. Sai ya kake? Lafiya ka da lafiya?
Ba ni shi ne.
Za a ci abinci za ku zo tare.
To, to zan gaishe shi.
Ka gaishe shi maza maza. Kyautar ka tana nan kun zo da magana.
To, Hajiya.
Maza maza maza.
To, amma shin ma na zo yanzu.
Kasuwa a mashin? Ai ka biya ba komai zan baka, ai ba ma wasa.
Wallahi.
Ka san da ba ma wasa.
To shi kenan. To Hajiya.
Garbu garbu. Bari in je kasuwa in ci ne in zo a shirya kyakkyawan abinci. Oh, Allah sarki Salihu.
Ni gaskiya wannan auren gaskiya gaskiya ku hana ko kuma in rashin mutunci. Ni wannan auren ba na son shi wallahi. Ba na son tun ana gori tun ana zagin mu a bayan mu har ya kai ma yanzu a gaban mu ake mana gori. Haba. Haba wannan karanta haba.
Hafsa, Hafsa, uwa uwa ce.
Ya aka yi ha? Hafsatu? Ke ce kika wani ɗere ne a nan? Bismillah.
Uwa uwa ce.
Lafiya. Lafiya na
Ƙarar da ta kuma kawowa.
Wai batun ta sallah? To Hafsat, wannan mahaifiya ta ce. Tsakanin ki da ita addu'a ne. Fushi ko ɗaukan wani mataki na ɓatawa ko rashin aikata daidai gare ta, to ba daidai ba ne. Ita fa ita Allah ya ce ki bi, ba cewa yi ita ta bi ki ba. Kuma wannan abin da ake yi halinta ne a jikinta ike ba za ta bari ba. To amma dai ke zaman ki lafiya a duniya, zaman ki lafiya a kabari, zaman ki lafiya a alkiyama idan Allah ya tsaye ta, to ki bi ta kawai. Wani faɗa ko wani kyara ko wani taso duk ba naki ba ne, bin ta kawai ake so ki. Nassin Alƙur'ani cewa yayi wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa hafid lahuma jinaha zilli min rahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. To wannan ya kamata ka kula da shi. Don haka doka Allah ya kafa kada ku bauta wa kowa sai shi kaɗai. Amma uwa da uba ku kyautata musu ko sun kai matuƙar tsufa, ɗaya daga cikinsu ne ko duk biyun, to kar ka ce musu abba fera, kar ka ce musu kash, kar kai kunkuni, kar kai kyara, kar kuma kai musu tsawa, ka bi su sannan ka kuma yi musu addu'a Allah ya ji kansu, Allah ya ganar da su. Don haka tsakaninki da ita ki mata addu'a. Idan kuma kika saba mata ko kika jawo wata magana da ranta ya ɓaci, to ɓacin ranta fa na sakan ɗaya ya fi bakin bindiga, kai ya fi mashin gantali. Fushinta na sakan ɗaya tak ya fi tashin bam a gurinki. Don haka tsakaninki da ta sallah Addu'a ce. Ta ɗauke ki a ciki, ta haife ki, ta yi ƙoƙari, ta shayar da ki, ta rene ki, kin kawo munzalin mutum, kin kawo ƙarfi. Don haka girmanta a gurin ki ba ƙarami ba ne. Ko Allah bai ce ma a bi su ba, tana daga cikin ya kamata ki kyautata wadda ta haife ki. Ai ita ce silar ki zuwan ki duniya. Don haka ban yadda ba, ni ba zan baki wannan shawara. Ni dai yar uwata ce, duk zagin da ake mata a duniya, duk wulakancin da ake mata ba na so a yi. Ina jin zafi a zuciyata, yar uwata ce, jini na ce, ko ni da nake ɓata mata mai kace kace ta gaigayen maganganu. Duk da haka sannan nata na yar uwata yana nan a raina. Ba na son abin da zai ɓata mata. Amma dai shi addu'a nake mata, kuma faɗa ba zan fasa mata ba. Dan ni ba za ta yi min baki ya kama ni ba. Da haka ki ƙara haƙuri.
Baba, na gode.
Yauwa, ki lallaɓa ki bar duniya lafiya. Kar ki zama abar kwatance a duniya. Don duk wanda kika ga yayi abin da ya ga dama.